HBC.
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 Ke gabatar muku da
Ciwon ƙaba da rabe-rabensa. Ciwon ƙaba da rabe-rabensa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai yi bayani ne ga wata cuta da take damun mutane, ita ce ƙaba, wadda ake kira da hernia a Turanci. Ita dai wannan cuta ta ƙaba tana faruwa ne a lokacin da wani nama yake yin tsiro a tsakanin tsakiyar murfin da ya rufe huhu da zuciya. To shi dai wannan nama yana fitowa ne a kan wannan murfi, haka kuma ba shi da wani takamaiman magani a yanzu, sai dai kawai a yi wa mutum aiki a yanke shi domin samun lafiya. Idan kuma mutum ya ƙi, to ciwon zai ringa girma har ya haifar masa da cututtuka marasa iyaka. Idan ko mutum ya sake hakan ta faru, to sai dai addu'a. Haka kuma wannan ciwo ya fi kama maza. Shi wannan ciwo ya kasu da yawa, amma insha Allahu zan yi bayanin wasu daga cikin waɗannan ciwuka ko wannan ciwo na hernia wanda yake faruwa da izinin Allah. Ga su kamar haka. Na farko akwai epigastric hernia, ita ce take faruwa a tsakanin layin da ya raba cibiya da ƙirji gida biyu. Haka kuma wannan nau'in cutar ya fi kama maza, domin kaso 75 daga cikin masu fama da cutar maza ne. Sai femoral hernia, ita kuma tana faruwa ne sanadiyyar ɗaukar ciki ko haihuwa ga mata a mahaɗar cibiya. Sai kuma ta uku, congenital hernia, ita dai wannan nau'i na cuta ana gadarta tun daga cikin yaro yake samunta, sannan zai zo da ita duniya. Akwai kuma wata nau'in cutar ta wannan hernia ɗin wacce take faruwa idan aka samu gajiyar jijiyoyin jini da ke kawo jini ga cibiya. Don haka kuma a sani cewa wannan nau'in cutar yana kama yara ne. Abubuwan da suke kawo ƙaba wato hernia: ƙiba mara misali yana kawo ƙaba, yawan ɗaukar abu mai nauyi yana kawo ciwon ƙaba, sai na uku yawan shan taba shi ma yana kawo ƙaba. Sai alamomi na cutar ƙaba, ma'ana symptom of hernia. Na farko, jin zafi a lokacin ɗaukar abu mai nauyi. Na uku, mutum zai ji wani abu ya faɗa masa a wani ɓangaren na jikinsa. Na uku kuma zai samu wani kumburi a jiki. Sai na huɗu, sai ji zafi kamar ƙuna a ɓangaren da abin ya faɗa. Wannan shi ne a taƙaice game da ƙaba. Don haka da mutum ya ji ɗaya daga cikin waɗannan nau'ika ko kuma ya ji wani canji a jikinsa, sai ya gaggawa ya je ya samu likita domin kada abin ya girma har ya jawo babban aiki. Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara wa marasa lafiya lafiya. Lafiyarmu Allah ka ba mu ikon yi maka ɗa'a da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.